Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi alkawari tun jiya cewa za mu mai da martani ga wani daga cikin malaman ƙungiyar Izala reshen Jos, wanda a cikin 'yan kwanakin nan farko-farkon wannan goman ƙarshe ta watan Ramadan yake ta jawabai waɗanda suke nuna wato sukan yin jama'a, sukan zuwa tahajjudi a masallaci. Yana sukan a zo a taru a masallaci a yi tahajjudi da daddare. Kama yadda za mu kunna maganganunsa ku ji daga bakinsa don a fara tantance gabar saɓani, daga nan mu kuma sai mu biyo da abin da muke ganin shine mai rinjaye da hujjoji da dalilai. An ce, saboda ni ban ji da kunne na ba, an ce min malamin ya ce yana neman muƙabala akan wannan, wato munazara. An ce ya ce yana neman munazara, wato in an isa ko wanda yake da ja da abin da yake faɗa to ya zo ya zauna da shi, yana Gombe. To ni kuma ban ga abin yayi zafi haka ba, ai ba wani abu ba ne mai zafi wannan. Ai abin bai yi zafi da za a kai ga neman munazara a cikin lamarin ba. In ma abin zai kai gabar munazara, to bari mu fara dai ba da amsa ɗin daga nesa mu gani idan akwai buƙatar munazara ɗin, to kaga buƙatar za ta zo da kanta. Amma ni dai a yanzu ba na ganin akwai buƙatar sai an yi wata munazara a kai. Ai abin bai yi zafi ba, ai ba wani abu ne mai zafi, magana ce ta kawai abin da ka faɗa kuskure ne, duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne, shikenan sai a kawo dalilai. Kuma gashi za a kunna abin da ka faɗa ɗin, to kaga ni ban ga buƙatar munazara ɗin ba. Eh, ban san dai ra'ayin wani na ba, amma ni ra'ayina ni ba na gana akwai buƙatar wata munazara akan to kwana 10 ma yanzu kafin mu je mu munazarar ma ai kwana 10 sun ƙare. Muna can muna munazara har abin nan har kwana 10 suka sai su zo su ƙare. Kaga kai mana wayo dai ka hana mu kenan. Ina ba ta muna fahimta. To kaga ba za mu abin nan ba, ba za mu tafi munazarar mu bar waɗannan kwanakin ba. Amma ma za a yi munazarar, bari dai mu gama tahajjudin bayan sallah ko? Bari mu gama tahajjudi din zuwa bayan sallar, inda buƙatar munazarar sai a yi.
Na rantse muku da Allah. Ya wanda ya je tahajjudi a masallacin harami na Makka. Wanda ya iya karanta Sabbi zuwa Nasi, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan yayi tahajjudinsa ko yayi nafilansa a cikin ɗakinsa shi kadai, daga Sabbi zuwa Nasi, iya inda ya iya kenan, kai a ce kul huwallahu ya iya karanta shi kadai.
Allah.
Duk raka kul huwallahu ahad, duk raka kul huwallahu ahad, duk raka kul huwallahu ahad, sai tahajjudinsa a gida, na rantse muku da Allah, ya wanda ya je tahajjudi a masallacin harami na Makka.
To, kun ga dole za mu yi masa adalci, wato mu ware wacce gaba ce muke da saɓani da shi. Shi ba wai yana inkarin yin tahajjudi ba ne, shi bai ce wai tahajjudi bid'a ba ne. Kuma ba wai ya ce ba a yin sama da raka'a 11, shi ba ma adadin, ba maganar adadin raka'o'in tahajjudi yake yi ba. Shi maganar da yake yi kawai ka tsaya ka yi a gida, kar ka je masallaci. Kar ka je masallaci saboda yi da za ka yi a gida ya fi lada.
Haka ne jama'a? Iya maganarsa kenan, yana maganar cewa yin da za ka yi yafi lada, saboda ba wai masallacin unguwarku ba, ko ɗakin Allah ka je ka yi tahajjudi, a wajen shi wannan malami na Izalar Jos, yana ganin gara tahajjudinka a gida sama da tahajjudinka a bakin Ka'aba, ɗakin Allah. Sai da ma ya rantse da Allah ya faɗi wannan magana. To kaga mu ware akan me muke saɓani da shi, saboda a samu damar me? A samu damar yi masa adalci.
Da kai kar kai wasa kai. Mafificin sallar mutum in dai ba ta farilla ba shine wanda ya gida. To dan Allah, wanda yake neman lada ta tsakani da Allah, ɗan Ramadana ta zo, ina zai yi sallah?
Gidansa.
Wanda zai ce man to ai Maka suna yi. To yanzu kai a wajen ka malaman Maka sun bi annabi kenan ko? Mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yin nafilfili a goman ƙarshe, mu matsa wa kanmu, mu iya ƙoƙarin mu, sunna ce. Amma shi gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farilla ne, wajibi ne. Saboda Allah mai girma a ɗaukaka a cikin suratul Isra'i yana ce masa:
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah yana cewa annabi a cikin suratul Isra: wa min al-layli, daga cikin dare, fatahajjad bihi, kai hira da alqur'ani ta wajen yin nafilfili, ko da a zaune za ka yi saboda lalura da ke tare da kai, kar ka yi wasa ka yi. In ka ga dama, in kai nafila biyu, ka buɗe surar da ka iya karanta alqur'ani, kai ta karantawa. In gajeriyar sura ce, in ka kai ƙarshe, in baka iya wata ba ka maimaita ta, in ka kai ƙarshe ka maimaita ta, in ka kai ƙarshe ka maimaita ta. Ba wanda ya bi ka a wajen Allah, ba wanda ya bi ka a wajen Allah. Saboda haka kar ka ɗauka cewa sai wanda ya ɗauko Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe ne. A'a, idan yanzu iya inda Allah ya kaddari ka iya karantawa daga Sabbi ne zuwa Nasi, sai ma da cin Alqur'ani ya karanta izo 60, kai ma sai ka karanta daga Sabbi zuwa Nasi sau 60, kai ma ka karanta izo 60. Saboda haka lada Allah zai baka cikakke. To sai Allah ya ce wa nai fatahajjat bihi, kai nafila, kai hira da Alqur'ani, nafilatan laka, ƙarin lada ne gare ka kai kai kadai. Dan haka ya zama wajibi akan annabi. Amma duk abin da Allah ya ce
Jama'a kuna ji? Shi iya maganarsa shine maganar zuwa masallaci. Maganar aje masallaci a yi jam'i, a ce za a yi tahajjudi, shine abin da wannan malami na ƙungiyar Izala reshen Jos yake maganar cewa wato ba sunna ba ne.
Mai nafila ce gare ka, to wajibi ne annabi. Amma mu sauran al'umma mustahabbi ne akan mu, sunna ce akan mu. Asa an yab asaka rabbuka makaman mahmuda, akwai fatan ubangijin ka ranar alkiyama zai tada kai a babban matsayi abin yabawa. Shine abin da annabi ya samu ya rabauta da shi na shafa'atul uzma. Za a zo a tsaye ranar alkiyama, babu wani annabi ko wani manzo da ya isa ya je ya roki Allah akan halin da al'umma suke ciki a arsatul qiyama sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wannan shine makaman mahmuda. To banda wannan, tunda an yadda an shar'anta mana mu yi nafilfili, shin wannan shine ma'anar mu fita da mu da matanmu a goman ƙarshe mu tafi masallatai da nisa dan wai za mu yi tahajjudi? Saboda muna da hujja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Saboda muna da hujja, annabi ya ce kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallacin Allah, ɗakin Allah. Shikenan sai ka ce to mata na yanzu ƙofa ta buɗe, ku fita abin ku, in kuka ga dama sai lokacin dafa abincin safar za ku dawo, in kuka ga dama sai da safe, wanda ta gaji ta samu wuri a masallaci ta kwanta. Eh, gaskiya ne, annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, amma sai ya ce me? Wa buyutuhunna khairul lahunna. Sai kana hana su masallaci. Sau matarka ta ce ita tana nan ta je masallaci, ka ce a ba laifi, Allah ya ce, annabi ya ce kar hana ki, amma kuma annabin nan da kike son ki bi dokarsa, dan haka zaki je masallaci. Shi kuma ya ce maki ɗakin ki ya fi maki alheri. To in kai kayi da'a wa umarnin annabi akan ta je, to ita bai kamata ta yi da'a wa abin da annabi ya zaba mata ba? Ya kamata ta yi ko bai kamata ba?
A'a, akramaka Allah, anya ko ka fahimci hadisin nan?
Ban gane ta yi ɗa'a ba. Ai ba umarni manzo Allah ya bawa mata ya ce su yi sallah a ɗakunansu ba. Ai ba umarni ba ne. Wa buyutuhunna khairul lahunna, ai ba umarni ya ba su ba. Amma kai kuma umarni aka baka cewa karka kuskura ka hana ta idan ta ce za ta masallaci. Ita kuma an gaya mata wanne ne ya fi lada. To abinda dai mu muke buƙata shine meye topic ɗin shi wannan malamin, akan me yake magana? Yana da topic ɗin zuwan mata tahajjudi. Yana da matsala game da zuwan mata tahajjudi. Shine wannan kewaye kewayen da yake yi. Yana cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa mata umarni. A'a, manzo Allah bai ba su umarni ba. Ya dai zaɓa musu yin sallah a gida shi yafi, ya ba su labari. Mu kuma sai ba mu umarni ya ce in ba su zaɓi wancan zaɓin da na ba su ba, suka zaɓi zuwa masallaci, kar wanda ya kuskura ya hana su. La tamna'u ima Allahi masajidallah. Ka gane akar makallahu? To ina so wato kada a samu son zuciya cikin lamarin, kuma a tattauna abin tattaunawa ta ilimi. Na farko, kana da case ɗin mu ba mata ba, kafin maganar mata. Mu ɗin nan mu ce za mu dawo masallacin nan ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, za mu yi sallah, sallar tahajjudi. Za mu idar kafin fitowar alfijir, mu koma gida mu yi sahur. Wannan malami na ƙungiyar Izala yana da matsala da wannan abin da na faɗa. Yana da matsala cewa mu ce za mu zo mu tahajjudi a masallaci da daddare. Sannan yana da matsala game da zuwan mata, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Ta ce a duk da ɗakin ne bi alheri, ni zan je can. To kaga ba dan Allah take ba, dan duk mutum abin da zai yi mafi alheri yake nema. To wanda ya ce ɗaki
Akar makallawo, akar makallawo, fahimtar wace ce wannan? Wai idan aka ba wa mata wannan hadisin, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muku sallar ku a ɗakunan ku ita tafi lada, ita tafi alkhairi, sai suka zaɓi zuwa masallaci sama da su yi wato sallar su a cikin ɗakunan su. Wai to wai tunda suka yi haka, wai ba alkhairi suke nema ba kenan. Ba alkhairi suke nema. To ya za a yi musu? Bari mu ji ya za a yi musu. A hana su?
Alheri ma shine annabi. Shi yasa a zamanin annabi ba ma maza, ba ma mata ba, har maza. Hadisi ne ingantattu, ruwayan Imam al-Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya umarce ku ku yi nafila a cikin gidajen ku, kar ku je masallaci. Ingantattun hadisai ne da ba su da tawili, saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana was-saniyati was-salisa fa salla bi ashabihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin daren Ramadana, daren farko sai ya fito, sai ya nafila a cikin masallaci. Sai sahabbai suka zo, sai suka bi shi sallah. Sai ya fito na biyu, sai aka karu, sai ya yi sallah da jama'a, suka bi shi sallar nafila. Sai ya fito na uku, sai jama'a ta karu, sai ya jagorance su sallah, suka bi shi sallar nafila. Kaga wannan hadisi yana nuna ya halatta a yi sallar nafila a masallaci kenan ko? Summa izdahama almasjid fi lailatin rabi'a. Sai a dare na huɗu masallaci ya cika makil, ana jiran annabi. Falam ya kharuj sallallahu alaihi wasallam. Sai zama annabi bai fito ba. Suka jira, suka jira su alaihi wasallam. Sai zama annabi bai fito ba. Suka jira, suka jira, sai kharuj, annabi bai fito ba. Hatta hasiba ba'dul gafilina babahu bil hasba. Haka hadisin ya ce. Har sai da wasu masu gaggawa cikin sahabbai suka ce ko yayi bacci ne, ko ya manta ne. Suka ɗebi tsakuwa suka je suna jifan ƙofar gidan manzon Allah. Ba dan cin mutunci ba fa. In yayi bacci ne, wannan karar jifar ta tada shi. In ya manta ne, wannan karar jifar ta tunatar da shi. Fa kharaja ilaihim mughdaban. Sai annabi ya fito daga cikin gida cikin fushi, cikin fushi. Hakan nassin hadisin ya ce. Annabi ba mai fushi ba ne, amma a ranar da fushi ya fito, sai ya ɗaga labule, sai ya hango su a masallaci, sai ya ce musu: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu lam yakfa alayya makanukum hadha." Yace ku sani, ba wai ban san kun zo kun taru a masallacin nan ba ne, ina sani da taruwan ku. Wa amadan fa'altu zalik, da gangan naki fitowa. To me umarnin da zaka ba mu? Sai annabi ya ce maza fa ba mata ba.
Sai Annabi ya ce masa, fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Ni na faɗa. Manzo Allah ya ce, ya ku mutane, ku koma gidajen ku, ku yi sallah.
Allahu akbar.
Sai ce, fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Yace dan mafificin sallar mutum sallar da yayi ta a gida, in dai ba ta farilla ba. Manzo Allah ya faɗi wannan.
To, za ku yi mamaki abin da wannan malami ya yi a nan. Za ku yi mamaki abin da ya yi na jone-jone game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka ce hadisi ɗaya ne, sai ya jona ya tashi siyaki don ya fa'idantar da abin da yake so mutane su fahimta. To, za ku gani abin da wannan bawan Allah yake faɗa, malamin Izala reshen Jos. Wannan abin da yake faɗa a matsayin hadisi ba haka ba ne. Babu wani hadisi da wannan siyakin yanda ya jera ɗin nan, kwata-kwata babu shi, la a Bukhari la a Muslim. Yanda ya jera wannan zancen cewa an jefa tsakuwa a jikin ƙofar ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya fito a rana ta uku kenan ko a rana ta huɗu dan ya ja su sallah, da ya fito sai ya ce kowa ya koma gida ya sallarsa a gida, ita tafi alkhairi. Sai ka ɗauka hadisi ɗaya ne ko? Wallahi tallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi ba haka ba ne. To amma ya ce wai a zo a yi munazara. Ya ce a zo a yi munazara. To ni na riga na fahimci abin da yake nufi. Mu tashi daga nan mu tafi Gombe, kafin mu dawo ma goman ƙarshen ta ƙare. Ko? Kafin a gama munazarar goman ƙarshen ta ƙare, sai dai muna da tsawon rayuwa mu jira shekara mai zuwa. To kaga Malam Kantana, ka za ka yi mana wayo ne kawai. Wayo kake so kai mana. Amma wannan munazarar taka ni na amsa ta, amma ba ta zuwa bayan sallah. Ni na amsa ta, amma ba ta zuwa bayan sallah. Bari mu gama tahajjudin. Bari mu gama tahajjudin, Allah ya kai mu bayan sallah. Sai mu zo sai mu zauna da kai mu warware wa mutane abubuwan da ka kitsa waɗanda gaskiya kwata-kwata ba su da alaƙa da ilimi. Ba su da alaƙa da ilimi gaskiya kwata-kwata. Ina fatan ka fahimce ni. Akwai 'yan izalar Jos, musamman matasa daga cikinsu, akwai waɗanda suke kira na a gefe, suke nuna min cewa gaskiya suna goyon bayana kuma suna ƙarfafar gwiwata akan abubuwan da nake faɗa na gaskiya. To kaga yanzu idan wannan malami daga ɓangaren ƙungiyar, daga ɓangaren Izala abin nan Jos, ƙungiyar Izala reshen Jos, idan ya fito yayi waɗannan maganganun, na fito na warware su da hujjoji da dalilai, za su ƙara ƙaunata ko za su ƙi ni? Eh? Sai su ƙara ƙaunata ko? Sai su ƙara ƙarfafar gwiwata. Haka ne? Yawwa, kaɗan ko misƙala zarratin. Hadisi ne shi ya ƙirƙiri abinsa. In dai wannan jerin ne, wannan siyaƙin, cewa a rana ta huɗu da sahabbai suka fito suka zo masallaci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu kowa ya koma ya sallarsa a gida. Wallahi ƙarya.
In dai kai
Jama'a, wallahi ƙarya yake yi. Ba matsala ba ne, a'a. Kazaba Abu Sanabil ba laifi ba ne ko in mutum yayi fatawa ta zama kuskure a ce ƙarya ne. An ce ƙarya ne saboda wato mutane su nisanci abin da ya bayar na fatawa. Wani sahabi ma ya ba da fatawa ta zama kuskure, manzon Allah ya ce kazaba Abu Sanabil. Sunan sahabin Abu Sanabil. Da ya zama fatawarsa kuskure ne, sai manzon Allah ya ce kazaba, ƙarya ne abin da ya faɗa. To da haka kazaba Kantana kenan, kazaba Kantana min izalar Jos. Abin da Kantana ya faɗa ƙarya ne. Cewa wai akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja sallah rana ta farko, ya ja sallah ta tahajjudi rana ta biyu, ya ja sallah ta tahajjudi rana ta uku. A rana ta huɗu da suka fito sai ya ce ku koma ku yi sallar ku a gidajenku ya fi alkhairi. Wallahi ƙarya ne, duk duniya ba wannan hadisin. Wallahi Kantana ƙarya ne. Duk duniya ba wannan hadisin, ba Bukhari da Muslim ba. Ina kalubalantar ka duniyar hadisi duka, wallahi babu hadisin. Wallahi ƙarya ne. Ka ji maganar Allah? Na ce ma wallahi ƙarya ne.
Wallahi ƙarya kake, babu hadisin kwata-kwata. To ni ban san me yasa idan kuna da ra'ayi ba matsala ba ne a samu saɓani da kai, musamman ma wannan ra'ayin naka ba wai sabon ra'ayi ba ne kamar yadda za mu ji. Ra'ayi ne na wasu daga cikin malaman Malikiya da wasu daga cikin wato ɗaliban Abu Hanifa, su Abu Yusuf. Suna da ra'ayin cewa salatu tarawihi da salatu tahajjudi a yi ta a gida, kada a zo masallaci a yi ta cikin jama'a. Suna da wannan ra'ayin, tsohon ra'ayi ne. To ya wadace ka kace kai kana kan ra'ayin Imamu Malik ko kace kana kan ra'ayin Abi Yusuf sahibi Abi Hanifa. Kawai ka ce kai ni ina kan ra'ayin Abi Yusuf almajirin Abu Hanifa, ko ina kan ra'ayin wasu daga cikin malaman Malikiya da suke ganin cewa kada a zo masallaci a yi jam'i, a kowa ya sallarsa a gida. Amma me za ka zo ka ƙirƙira hadisi? Ya za ka zo ka allafa hadisi, kai shirya wa mutane hadisi bayan ka san ƙarya ne, ba haka hadisin yake ba? Ga Bukhari, ga Muslim, zo ka karanta mana inda hadisin yake haka. Zo ka karanta mana inda hadisin yake haka. Wallahi a shirye nake, a shirye nake in zo mi wannan abin nan munazara da kai. Ina ba ta fahimce ni. Ka tambayi wani mutum a Sokoto, ka tambayi wani mutum a Sokoto, in dai ana maganar gayyatar muƙabala ne da kuma amsa ta. Akwai wani mutum a Sokoto ne, mu lambar wayarsa ka tambaye shi ya abin ya kasance tsakaninmu. Da haka za mu iya amsa wannan gayyata taka cikin ruwan sanyi, ba wani abu ba ne. Nan da Gombe muka abin nan kama hanya awa 5 muna Gombe, haka ne bi iznillah. To amma sai mu ga in wannan muka kama hanyar zaka sa mu rasa tahajjudin ranar, zaka sa mu rasa tahajjudi na ranar, saboda za mu ce sai mun sha ruwa za mu tashi. In muka sha ruwa muka kama hanyar Gombe, ƙarfe nawa za mu isa? In muka isa can, yaushe za a yi tahajjudin har a yi munazara din? Ina ba ta ka fahimce ni. Zaka ba ni da matsala, ba ni da matsala game da lamarin munazara. Amma wannan abin da ka yi cikin waɗannan jawaban naka, wallahi ƙarya kake yi. Ka ji na ce ma wallahi ko? Wallahi ƙarya kake yi.
Annabi. Ka ɗauki wannan maganar ka kwatanta da zamanin Annabi. Inda Annabi ya fito sallar, waye limamin?
Shi ne.
To duk duniya yanzu muna da limamin da ya kai daraja Annabi? Inda Annabi ya fito sallar, a wani masallaci za a yi wannan sallar? Masallacin Madina ko? Duk duniya an ka cire Kaba, muna da masallacin da ya kai daraja masallacin Madina? Amma sai Annabi ya ce wa mutane, ku koma gida ku yi sallah. Ya ce masu mafificin sallar mutum in dai ba ta farilla ba shine wanda ya gida.
Kun ji ya dage fa akan cewa wai rana ta huɗu fa manzo Allah ce musu ku koma gida ku yi sallah. A wannan hadisin, a wannan Bukharin, a wannan littafin kake nufi? A ina ne? Zo ka karanta mana hadisin, kawo mana shi. Amma mu dai ga Bukharin mu da yake hannunmu, ba mu sani ba ko ƙungiyar Izala reshen Jos suna da nasu Bukharin daban ba namu ba, na al'ummar musulmi gaba ɗaya. To in akwai, in muka haɗu da kai a Gombe ɗin, kaga ka fito mana da naka ka karanta. Amma mu ga namu Bukhari ɗin, ga namu Bukhari ɗin, ka gan shi, Sahihul Bukhari, ga Muslim. To bari mu fara ma da shi Bukhari ɗin. Ga wannan cikin Fathul Bari, shine hadisi, duk wanda yake da Bukharin ya ɗauko hadisi mai lamba ta 2012, Kitabu Salati Tarawihi. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Al-Layth, wato Layth ibn Sa'ad kenan, Al-Misri, an Uqayl an Ibn Shihab qala akhbarani Urwa anna Aisha radiyallahu anha akhbarathu, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil layli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tsakiyar dare ya fito, fa salla fil masjidi, da azumi ne, za ku ja ƙarshen hadisin, da azumi, fa salla fil masjidi, sai ya ja mutane sallah a masallaci, wa salla rijalun bi salatihi, mutane suka zo suka bi manzon Allah aka yi tahajjudi. Fa asbaha an-nasu fatahaddasu, da gari ya waye sai mutane suka yi ta ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya ja su sallah da daddare, an yi tahajjudi, an yi jama'a, an yi jam'i. Fajtama'a aktsaru minhum Rana ta biyu sai mutanen rana ta farko, sai mutanen rana ta biyu suka fi mutanen rana ta farko yawa, saboda labarin ya yaɗu. Fasallau ma'ahu, suka taru rana ta biyu ma manzon Allah ya ja su sallah, akai tarawih ko akai tahajjudi. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu, a rana ta uku labari ya ƙara shiga gari. Fa kasura ahlul masjid min al-lailati salisa, masallaci ya cika a rana ta uku. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla, fa sallau bi salati. A rana ta uku ma suka cika masallaci, manzon Allah ya zo ya ja su sallah ta tahajjudi. Falamma kanat al-lailatu rabi'a, a rana ta huɗu, ajaza al-masjidu an ahli, masallaci ya cika maƙil, har sai da wasu ba su samu shiga masallaci ba, suka tsaya daga waje, hatta kharaja li salati subhi. Mazala sallallahu alaihi wasallama bai fito ba sai da aka kira as-salatu, suka yi ta jira, ya ba su a masallaci suka yi ta jira. Falamma qada al-fajra, da manzo Allah ya fito ya musu sallar asuba bayan an kira as-salatu, lokacin sallar asuba yayi, an yi sahur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ja su sallar asuba. Aqbala ala nasi, sai manzo Allah ya juyo ya kalli mutane, fata shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Summa qala, sai manzo Allah ya ce amma ba'du, bayan haka, fa innahu lam yakhaf alayya makanukum, ba wai ban san kuna nan ba ne, na san kuna nan, walakin ni khashitu an tufrada alaikum fata'jizu anha, sai dai na ji tsoron kada a wajabta muku wannan sallah kuma ku kasa yin ta, to shi yasa naki fitowa. Amma Kantana da ya zo nan sai ya kantana ta, sai ya ce wai da ya ce amma ba'adu, wai sai ya ce wai ku koma gida kowa ya sallarsa. Wai da a hadisin ne maza Allah ya ce kowa to ya koma gida. Haba Kantana, haba da Allah, kuma wai ka ce wai kana neman munazara? Da wa za ka yi munazarar? Fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal amru ala zalika. Imam Az-Zuhri, shine Ibnu Shihab Az-Zuhri, sai yayi wani idraji, sai ya ce fatuwfiya Rasulullah, ya ce to har manzon Allah ya bar duniya a haka aka tsaya, yayi ta sau uku bai ci gaba ba. Ina fata muna fahimta. Yaushe aka dora aka ci gaba? A zamanin Umar. Yace fatufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalika, thumma kana al amru ala zalika fi khilafati Abi Bakr wa sadran min khilafati Umar. Haka aka zauna har manzon Allah ya bar duniya, ba a sake ci gaba ba. Sau uku aka yi tahajjudi, ba a ƙara yi ba. Zamanin Umar, zamanin abin Abubakar, shi ma gaba ɗaya ba a ci gaba ba, ana nan sau uku kawai aka yi. Zamanin Umar shi ma a farko-farko ba a fara ba, sai daga ƙarshe sai Umar ya ce a dawo da sallan nan da manzon Allah ya sunnanta ta, sallar tahajjudin nan da manzon Allah ya yi ta ya ja mu sau uku a masallaci, a dawo da ita a ci gaba. Shikenan aka dawo da ita. Ta zama sunna ko ta zama bid'a? Sunna. Me sunna? Wa ya koyar da ita? Wa ya fara yin ta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba topic ɗinmu ba ne mu da Kantana. Kantana bai da matsala cewa sallar tarawihi sunna ce, sallar tahajjudi sunna ce. Shi magana da yake kada mu zo mu yi jam'i. Allah ya sa kun fahimta. Magana da yake kada a zo masallaci a yi jam'i, amma ya yadda sunna ne. Kun gane? Tunda duk yanda za a yi, mu mun san me muke, kuma ba za mu yi masa ƙarya ba, ba za mu zalunce shi ba. Ba wai ya ce tahajjudi bid'a ba ne, ba kuma yana sukan tahajjudi ba. Abin da yake suka shine a zo a yi jam'i a masallaci, amma ya yadda kowa ya je a gida. To kawai laifinka Kantana shine wannan hadisin da ka zo kai sabo dal. To made in ina ne za mu ce? Ka zo ka kirkira hadisi sabo, ka jajjona hadisai, ka tashi hadisi ɗaya. Shi wancan hadisi ne mai zaman kansa, wato cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu salatil mar'i fi baitihi ghairul maktuba ko ghairal maktuba, sallah mafificiya ga mutum shine yayi ta a gida matuƙar ba ta farilla ba. Wancan wani hadisi ne zaban mai zaman kansa. Ba mutanen da suka dawo rana ta huɗu ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku koma gida, kowa ya sallarsa a gida. Ai an fahimci wannan. To bari ku ji abin da za mu karasa.
Wanda yake neman lada ta tsakani da Allah, in Ramadana ta zo ina zai yi sallah?
Gidansa.
Wani zai ce man to ai Makka suna yi. To yanzu kai a wajen ka malaman Makka sun fi annabi kenan ko?
Wallahi mu Kantana ma ba maganar Maka ne ya dame mu ba. Maganar wannan sabon hadisin da ka kirkira, ka jona, ka tada hadisi ɗaya, ka jajjona hadisai, ka tashi hadisi ɗaya dan ka nuna wa mutane, ka guntule ƙarshen hadisin nan. Haba Kantana, haba Kantana. To ina fatan dai Allah ya sa ba kai ne kai hakan da kanka ba, kai ma tararwa kai wani ya je ya rubuta ya ce Bukhari ne ya rawaito haka, ka je ka karanta. Haka nake fata, saboda idan kai ne kai hakan da kanka, to gaskiya, idan kai kai hakan da kanka, to gaskiya da matsala. Amma misali idan wani ne yayi, sai kai ko ka je ka kwaikwaya ko ka je ka karanto, to kaga mai yiwuwa kana da uzuri, kai ma baka sani ba, kawai kaga an rubuta an ce hadisi ne, ka je ka karanta. Amma ba haka karashin hadisin yake ba. Karashin hadisin shine manzon Allah ya ce, "Amma ba'du, fa innahu lam yakhaf alayya makanukum." Na san kun zo kuna ta jira na in fito in ja ku sallah, walakin ni khashitu an tufrada alaikum fata'jizu anha. Na ji tsoron a wajabta muku sai ku kasa. Ina ba ta muna fahimta. Da aka ga hadisin nan, ku je ku karanta. Gashi nan na ce a duba 2012, kitabu salati tarawihi, 2012. Ga kuma haba Kantana, gaskiya ba haka hadisin yake ba. Magana gaskiya Kantana, gaskiya baka kyauta ba. Akwai kuma yana nan kuma a 1129, 2012. Ka duba Sahihul Bukhari idan yana hannunka, duba 2012, duba 1129. Shi kuma manzala sallallahu alaihi wasallama falamma asbaha, shi kuma bari ku ji yanda hadisin yake. Shi ma dai hadisin Zuhuri ne, lafazin ne kawai ya dan sha bamban da wancan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla zata yawmin fil masjidi, manzo Allah wata rana ya fito da daddare ya ja sallar tahajjudi, fa salla bi salatihi nasun, mutane suka zo suka bi shi sallah. Thumma salla min alqabilati fa kathura nasu, washe gari ma manzo Allah ya zo yayi tahajjudi, mutane suka ƙara yawa. Thumma jitama'u min al-lailati salisa, aka haɗu a rana ta uku da yawa, awin rabi'a, ko a rana ta huɗu, falam yakhruj ilaihim Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba. Falamma asbaha, da manzon Allah ya wayi gari, kala, sai ya ce musu, qad ra'aytu allazi sana'tum, na ga abin da kuka aikata, wa lam yamna'ni min al-khuruj ilaikum, ba abin da ya hana ni in fito zuwa gare ku, illa anni khashitu an tufrada alaikum, sai dai na ji tsoron kada in fito a rana ta huɗu a zo a wajabta wannan sallar, kada in ci gaba da fitowa Allah ya wajabta ta. Yace wa zalika fi Ramadana, wannan lamari ya faru ne da Ramadan. To ina hadisin Kantana? Da Allah jama'a taya mu dubawa cikin Bukhari da Muslim, a ina hadisin Kantana yake? A rana ta huɗu manzon Allah da ya fito ya ce musu, ku koma sallar ku a gidajen ku tafi alkhairi sama da sallar ku a masallaci. Ina wannan hadisin na Kantana yake? Ina wannan hadisin yake? To ka gani? To shi yasa wato mutum ya tsaya iyakacin abin da ya sani. Ka tsaya iyakacin abin da ka sani, kada ka zo kai magana kan abin da baka sani ba. Duk shine abubuwan da suke jawo mana irin wannan abin. Ko ba haka ba? Ba wai so muke mi ma raddi ba, ba wai so muke amma abin nan ba. Amma ka ki ka tsaya kai magana kan abin da ka sani, ka ji kana magana kan abin da baka da ilimi a kansa. Bari nuna maka da iya abin da zaka karanta shikenan ya wadatar. Bari nuna maka da ga abin da zaka karanta nan kawai shikenan ya wadatar. Kaga da ka karanta wannan shikenan fa magana ta ƙare. Imamun Nawawi, Sharhu Muslim, babin da Imamun Nawawi din ya kulla, babu targibi fi qiyami Ramadana wa huwa tarawih, wato hadisin Abi Huraira, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban. Imamun Nawawi ya ce.
Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya sallaci dararan, yayi tsayuwar dare a dararan watan Ramadana, ya ce ma'ana imanan tasdiqan bi annahu haqqun muqtasidun fadilatu. Abinda ake nufi imanan, ya gazgata, yana da imani game da wannan wata, cewa wata ne da ake fuskantar falalarsa. Wa ma'ana ihtisaban annahu yuridu Allah ta'ala wahdahu la yaqsidu ru'yatan nas wala ghayra dhalika. Ihtisaban shine yayi dan Allah, yayi ikhlasi, bai yi dan riya ba, bai yi dan mutane su gan shi ba. Yace mimma yukhalifu al-ikhlas, to shine ma'ana ihtisaban. Sai ya ce wal muradu bi qiyam Ramadan, abin da ake nufi da man qama ramadana, ya ce salatu tarawihi, sallar tarawihi. Sallar tarawihi ko an yi ta bayan sallar isha, wato a farkon dare, ko an yi ta a ƙarshen dare, duka sunanta tarawihi, kuma duka za a iya kiranta tahajjudi. Ita ce ƙiyamun laili, ita ce tahajjudi, ita ce tarawihi, ita ce salatul laili, duk sunan abu ɗaya ne. To bari ku ji. Sai ya ce, Imamu Nawawi ya ce, wattafaqal ulama'u ala istihbabiha, ya ce malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaki akan cewa yin waɗannan salloli a cikin dararen watan azumin Ramadana mustahabbi ne. Waqtalafu fi anna al-afdala salatuha munfaridan fi baitihi am fi jama'atin fil masjidi. An yi saɓani, mutum ya je gida ya yi abarsa shi kaɗai, wannan shi ya fi lada, ko kuma ya zo masallaci a yi jam'i tare da shi. Kaji in ji Imamun Nawawi, ya ce an yi saɓani. Kaga kantana da kawai nan ya zo ya karanta fa shi kenan. Ya ce an yi saɓani, amma ni ina kan ra'ayin, ya ce faƙalar Shafi'iyya, Imamu Shafi'i, abin Annawawi ya ce Imamu Shafi'i wa jamhuru ashabihi, da da yawa daga cikin malaman Shafi'iyya, wa Abu Hanifa, da Imam Abu Hanifa, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa ba'dul Malikiyya, da wani sashi mafi yawa cikin malaman Malikiya, wa ghairuhum, da wasunsu, suna cewa al-afdalu salatuha jama'atan, abin da yafi shine ayi wannan sallah ta tarawihi ko sallah ta tahajjudi, ayi ta jama'a a cikin masallaci, ayi jam'i, kama fa'alahu Umar ibn al-Khattab, kama yanda Umar ya sa aka yi, was sahabatu ridwanullahi alaihim, kama yanda sahabban manzon Allah suka yi, kai gabanin su ma kama yanda manzon Allah yayi jam'i a masallaci. Wastamarra amalul muslimina alaihi, kuma haka aikin musulmi ya ci gaba da gudana, li'annahu min ash-sha'air adh-dhahirati fa ashbaha salat al-eid. Saboda wannan wani abu ne kama sha'ira ce, sai ya zamana haka abin ya ci gaba da gudana a cikin al'ummar musulmi baki ɗayansu. Yace wa qala Malikun, amma Imamu Malik wa Abu Yusuf, da almajirin Abu Hanifa, wani daga cikin almajiran Abu Hanifa ana ce masa Abu Yusuf, wato Yaqub kenan, wa ba'du Shafi'iyya, da wani ɗan ɓangare na cikin malaman Shafi'iyya, wa gairuhum, da wasu, suna cewa al-afdalu furada, abin da yafi shine kowa ya je gida ya abarsa shi kadai, fi baitihi, a gidansa, liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce saboda wannan hadisin, afdalus salati salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, afdalus salati salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, mafificiyar sallah ita ce wacce mutum yayi a gidansa in dai ba ta farilla bace. To wannan hadisin ba shi da alaka da wancan hadisin wanda Kantana ya hada ya jona ya tashi hadisi guda ɗaya, ba su da alaka. Wannan hadisi ne daban mai zaman kansa. Imamu Ibnu Hajar cikin Fathul Bari nan, Ibnu Hajar ya ba da amsa akan wancan ɗaya ra'ayin da suke cewa kowa ya je gida ya sallasa shi kaɗai abinsa, kowa ya je gida ya sallasa shi kaɗai. Ibnu Hajar ya ce a'a, kuskure ne abin da suke faɗa. Wancan ra'ayin Abu Yusuf, ra'ayin Abu Yusuf da ra'ayin Imamu Malik na kada a yi jam'i, kowa ya je gida ya abasa shi kaɗai, wannan ra'ayin kuskure ne. Abin da yake mafi rinjaye shine qaulul jumhur, ra'ayin jamhurin sahabban manzon Allah, abin da Umar ya tabbatar, kai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da kansa. To kaga Yanzu da shi Kantana zuwa yayi ya ɗauki wannan magana ta Imamun Nawawi, ko ya zo nan ya shigo Fathul Bari ya karanto maganar Ibn Hajar, amma ya zaɓi cewa shi ya ɗau wancan ra'ayin, ya ce ya ɗau ra'ayin kowa ya je gida ya sallarsa shi kaɗai. Ko da bai iya kafa hujja ba, amma ya ce dai shi kawai ya dogara tunda ra'ayin Imamu Malik ne, kawai ya dogara tunda Abu Yusuf ya zaɓi wannan ra'ayin. Ina ba da muna fahimta. Da ya yi haka to kaga da ba matsala ba ce. A ƙarshe dai muka zo kawai cewa za mu yi wanda ka zaɓa ba shi da rinjaye, mafi rinjaye shine ɗaya ra'ayin. To amma sai ya je ya ƙirƙiro masa wani hadisi, sai ya je ya ƙirƙiro wani hadisi ya jajjona, wai da suka zo masallaci manzo Allah ya ce kowa ya koma a je kowa ya sallarsa a gida. A ina ne manzo Allah ya faɗi wannan? Kuma wai abin mamaki, wai a zo wai a zo ai munazara, wai shi yake neman munazara. Ku ji fa.
Dan suna neman cewa haka yaushe lalacewar mu ya kai haka, a baka nassi daga manzon Allah.
Ai lalacewar mu shine mu yi wa manzon Allah ƙarya. Kuma ina fatan Allah ya sa kai ma kuskure ne, kai ma zuwa kai ka tarar wani ya je ya jajjona hadisan nan a matsayin hadisi ɗaya ka je ka ɗauka ka zo kana ba da labari. Allah ya sa kuskure ne, abin da nake fata kenan. Ba na so ya tabbata cewa da gangan ka jona hadisan nan ka tashi guda ɗaya ka nuna wa mutane manzon Allah ne ya fito a rana ta huɗu ya ce kowa ya koma gida ya sallarsa. To ya maza ya ce kowa ya koma gida ya sallarsa bayan manzon Allah bai fito ba sai da ya sallar asuba, sai da gari ya waye ma fa, sai da gari ya waye, ko ba haka ba ne? Sai da manzon Allah ya idar da sallar asuba sannan ya yi musu magana, ya ce ina jin ku da daddare kuna ta maganar in fito, kuna ta alamu, wasu suna gyaran murya, wasu suna kaza, wai in fito in ja ku sallah. Ina jin ku. Abin da ya hana ni fitowa kar in fito a wajabta muku ita. Amma ina ne manzo Allah ya ce wai da ya fito sai ya ce kai ka ce da suka taru sai manzo Allah ya zo ya kore su ya ce kowa ya je a gida. Haka fa Kanta ne ya nuna.
Kuma ka zo kana ce to ka je Makka ai ga sunan sai a harami. Annabi ya san cewa sallah a masallacinsa na Madina ya fi sallah a kowane masallaci a duniya in banda na harami sau 1000. Sannan kuma duk da haka ya ce wa sahabbai shi ne liman fa, kuma a masallacinsa aka zo a yi sallah ya ce ku koma gida ku yi sallah.
Mutumin nan fa ya dage lallai manzo Allah ne ya zo ya ce musu ku koma gida. A'a, Kantana wallahi ya dage wai lallai shi hadisi ne yake karantawa, wai manzo Allah ne ya fito ya ce musu ku koma gida. La haula wala quwwata illa billahi.
Mafi alherin sallan mutum wanda ya a gidansa.
Shi wannan hadisin mafi alkhairin sallar mutum, sallar da mutum yayi a gidansa, wannan wani hadisi ne daban, ba shi da alaka da wancan hadisin da ka haɗa ka jona su. Shi kuma wannan hadisin zan karanta maka amsar da Imamu Ibn Hajar ya bayar a kansa. Hadisi ne am. Shi ita kuma al'adillatul amma qad yakunu laha ma yukhassisuha, qad yakunu hunaka min al'adillati ma yukhriju min afradi al'am wa yaj'alu lahu hukman mukhalifan li hukmi al'am. Kantana, kana jin abin da nake faɗa? Ka fahimci abin da na faɗa? Ka gane? Zaka ji amsar, zan fassara ma, ya haƙuri, in na zo karanta maka maganar Ibn Hajar zan fassara ma ita. Amma abin da muke magana, wancan hadisin daban, wannan daban. Kuma wallahi kada Allah ya sa wannan abu da muke zargi ya tabbata. Allah ya sa Kantana ba kai ne ka jona hadisan nan dan ka tada wannan zancen ba. Allah ya sa kai ma tsinta kai a wani littafi. Ina fata muna fahimta, kai ma baka san wanda ya wallafa littafin ba, ko kana bincike ka tsinta, ko takarda ce, ko dai wani abu dai ka tsinta kaga an rubuta a matsayin hadisi ɗaya. Haka nake fata, ba na fatan ya zama kai ne da gangan ka jona hadisin nan ka tashi guda ɗaya. Dan ka cewa wai manzon, ka cewa mutane wai manzon Allah ne fito ya ce wa sahabbansa su koma gida. Ka duba ka ga ikon Allah.
Sai ba ta farilla ba. Wani ya ce ah ba ai mutum ba shi da haddan Alqur'ani, sai ka tambaye shi ka ce an ga maka duk sahabbai da annabi ce su koma gida ma haddata Alqur'ani ne?
Ni abin da ya dame ni, annabi ya ce su koma gida. Wallahi ƙarya ne. Wallahi Kantana, annabi ma bai fito ba sai da aka yi sallar asuba. Sai da za a tada sallar asuba sannan ya fito ya ja su sallar asuba. Kana cewa annabi ya zo ya ce su koma gida, wallahi wannan ƙarya ne, Kantana. To Allah ya sa kuskure ne. Allah ya sa kuskure ne, kuma Allah ya sa ka gyara. Allah ya sa ka gyara. Kaga zancen munazara bayan sallah, tunda ni dai na ce cikin azumin nan ba za ka raba ni da tahajjudi na in bi ka Gwamba ba. Ko ba haka ba? Ba za ka raba ni da tahajjudi na in bi ka Gwamba ba. Da haka ni dai ina nan. Ina nan har a gama waɗannan kwanaki 10 ina tahajjudi na a nan masallaci na. Bayan sallah idan kana nan baka janye wannan maganar neman munazara ɗin ba, to sai in zo. Amma ina kyauta zaton zaka janye. Eh, kyakkyawan zaton da nake ma, idan ka saurari wannan raddin to zaka janye zancen munazara gaskiya. Zaka gane cewa kai ma wani ne ya kuskure ka je, haka nake fata. Allah ya sa haka ne. Allah ya sa wani ne ya kuskure ka je ka rubuta ko ka je ka karanta, ba wai kai ne da gangan kake ta cewa mutane wai annabi ya ce wa sahabbai su koma gida ba. Cewa annabi ya ce wa sahabbai su koma gida, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, basu ma gan shi ba sai da aka zo sallar asuba sannan manzo Allah ya yi sallar asuba, kuma bai musu magana ba sai da aka idar da sallar asuba sannan manzo Allah ya musu magana. Ina ba da muna fahimta. To kaga abin da ya kamata kenan a yi. Da haka wannan babu wannan maganar jona hadisi yayi. Wannan hadisin ba shi bane, jona shi yayi. Cewa wai ya ce musu ku koma sallar ku a gida ita tafi alkhairi, babu. To wannan shine. Idan akwai waɗanda za mu tattauna da su za su iya kiran waya yanzu. Naga kamar wani yana cewa ga hadisin nan, ga hadisin Kantanan nan yana rubuta. To mun ji yanda hadisin yake, ce musu yayi innahu lam yakhfa alayya makanukum, wato mahallinku bai ɓuya ba gare ni. To bari mu karanta waccan amsa da Ibn Hajar ya bayar.
Kuma
Yawwa.
Inda
Ibn Hajar, ɗauko mun Fathul Bari nan mujalladi na 6, ɗauko mun na 6. Ibn Hajar yake cewa falamma mata annabiyyu sallallahu alaihi wasallama hasala al-amnu min zalika. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, hasala al-amnu min zalika, sai aka samu aminci. Wato abin da manzo Allah yake tsoro yanzu an samu aminci, tunda manzo Allah ya bar duniya kaga ba za a sake wajabta sallah ba. Wa rajaha inda Umar zalika lima fi al-ikhtilaf min iftiraq al-kalima wa li anna al-ijtima'a ala wahidin anshatu likathirin min al-musallin wa ila qawli Umar janaha al-jumhur. Yace Umar ibn al-Khattab sai ya ga maslahar a zo a yi jam'i a masallaci, sai ya ga maslahar a zo masallaci a yi jam'i. Ina fata muna fahimta, a zo masallaci a yi jam'i. Yace wannan kuma shine ra'ayin jumhur, wannan shine abin da mafi yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa. Wa an Malikin, amma an rawaito daga Malik fi ihdar ruwayatayn, ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu, wa Abi Yusuf, da kuma almajirin Abu Hanifa wanda ake kira Abu Yusuf, wa ba'd Shafi'iyya, da wani ɓangare na malaman Shafi'iyya, as-salatu fil buyuti afdalu amalan bi umumi qawli sallallahu alaihi wasallama, wato afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Imamu Malik da Abu Yusuf sun tafi akan wato kowa yayi sallarsa a gida shi yafi ba yin jam'i ba, kowa ya sallarsa a gida shi yafi ba a yi jam'i ba. Ina ba ta muna fahimta. To Ibn Hajar da ya gaba sai ya ce, da yana sharhin magana Umar ibn al-Khattab, Umar ya ce wallati yanamuna anha afdalu. Umar ya ce amma ni ina ganin a jinkirta ta ma zuwa ƙarshen dare shi yafi. Wato ɗayan biyu ne, ko dai a yi tarawihi ana idar da sallar isha a farkon dare, ko kuma a jinkirta ta a dawo ƙarfe 2 dare ko 3 dare. Ina ba da muna fahimta. Sai Umar ibn al-Khattab ya ce wallati yanamuna anha afdalu, wannan wacce suke yin bacci su tashi su zo su yi ta ita tafi. Yace hadha tasrihun, Ibn Hajar ya ce hadha tasrihun minhu bi anna salata fi akhir al-layli afdalu min awwalihi. Yace wannan qarara Umar ibn al-Khattab ya rinjayar da cewa yin sallah a ƙarshen dare shi yafi lada sama da yin ta a farkon dare. Sai ya ce lakin laysa fihi anna salata fi qiyamil layli furada afdalu min at-tajmi'i. Amma a cikin wannan hadisin babu wani dalili da yake nuna cewa wai kowa ya je yayi abarsa shi kadai shi yafi lada sama da a zo ayi jam'i. Ibn Hajar ya ce babu wani dalili da yake nuna haka. Ina fata muna fahimta. Shi wancan hadisin da Kantana yake karantawa a cewa manzo Allah ya fito cikin fushi, Hadisi mai lamba ta 6113 cikin Kitabul Adab cikin Sahihul Bukhari. Shi Kantana ya ɗauka wannan hadisin shine wancan hadisin Aisha. Wannan hadisin ba shi ba ne, kuma ba a Ramadana ba ne, ba ma a azumi ba ne shi. Kama yadda Ibn Hajar ya faɗa, kama yadda Imam Nawawi ya faɗa, kama yadda zan nuna wuraren. Hadisi mai lamba ta 6113 wanda na ga wani ya rubuta nan a cikin masu tsokaci ko masu comment section, ya ce ai ga hadisin da Kantana yake nufi na cewa manzo Allah ya fito ya ce su koma gida. Wannan hadisin kwata-kwata ba a azumi ba ne, ba ma a azumi ba ne kwata-kwata, ka gane, ba a Ramadana ba ne. Sannan kuma ka lura zaka ga Imam Bukhari ya kawo shi nan Kitabul Adab. Ba shi ne wancan hadisin Aisha, hadisin Urwa an Aisha, cewa manzo Allah ya yi sallah a ranar farko sun zo, a rana ta biyu sun zo, a rana ta uku sun zo, a rana ta huɗu da suka zo sai ya kore su, ya ce kowa ya koma gida ya je ya sallarsa. Wallahi ba shi ba ne. Kuna ji? Bari karanta ku ji, bari karanta za ku gane. Wannan hadisin cewa aka yi, Imam al-Bukhari cewa yayi wa qala al-Makki حدثنا عبد الله ابن سعيد قال حدثنا محمد بن زياد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثني سالم أبو النضر مولى عمر ابن عبيد الله عن بسر ابن سعيد عن زيد بن ثابت، حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه، daga Zaid ibn Thabit Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ihtajaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujairatan mukhassafatan aw hasiran fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fiha. Cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an dan kewaye masa wani yanki daga masallaci, kama nan wurin, kama dan ginin nan, kun gane? Wato an dan kewaye masa wani yanki daga masallaci, yana yin sallah a cikin dan wannan wurin a rufe, wanda ba wanda zai ganshin ka ko ka shigo masallacin, sai dai ka leƙa ta ƙofar wurin. Amma an sa kama abin nan, me ake cewa? Eh, a'a, abin da ake yi yanzu ake abin nan da shi, da me ake cewa, ba ni sunan wannan abin nan ɗin da ake ɗiban karmami, busasshen ciyawan nan, eh, zana nake so in ce. Kama an sa zana haka an kewaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah a bayan ita wannan zana ɗin. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli fiha. Wata rana manzo Allah ya fito yana cikin sallah a cikin, ya ɓoye, ya ɓuye kenan, yana so zai sallar ya zama ba wanda yake ganin sa da daddare, sai ya dan shiga cikin wannan dan kewayen zanar da aka kewaye masa, sai ya shiga yana sallarsa. Fatatabba'a ilaihi rijalun, sai wasu suka dinga biyowa, yana ciki yana sallar sai su bi shi yayi musu limanci, su yana ciki su kuma suna bin sa ta waje. Faja'u yusalluna bi salati, sai suka zo suna bin sa sallah. Summa ja'u laylatan, wata rana suka zo, fahabaru, suka zo za su bi manzon Allah sallah, wa abta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anhum, manzon Allah sai bai fito ba. Falam yakhruj ilaihim, bai fito ba. Farafa'u aswatahum wa hasabul baba, sai suka daga murya har suka ɗau tsakuwa suka jefi ƙofa. Kun ga ba shi muka karanta ba yanzu, kuka ji daga bakin sa. Fa hasabul baba, sai suka dan jefi ƙofa da tsakuwa. Fa kharaja ilaihim mughdaban, sai manzo Allah ya fito cikin fushi. Fa qala lahum Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ma zala bikum sani'ukum hatta zanantu anni sayuktabu alaikum. Abinda kuka kasance kuna aikatawa bai gushe ba tare da ku har sai da na yi zaton cewa za a rubuta muku abin da kuka aikata. Fa alaikum bis salati fi buyutikum, ku ina horonku da ku dinga yin sallar ku a gidajenku. Fa inna khayra salatil mar'i fi baitihi illa salatil maktuba. Mafi alkhairi ga mutum shine ya sallarsa a gida abin nan sama da in dai ba ta farilla bace. Mafi alkhairi shine mutum ya sallarsa a gida matuƙar ba ta farilla bace. To wannan hadisin shi Malam Kantana sai ya ɗauka shine wancan hadisin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tarawihi ko yayi tahajjudi a dare na farko, yayi tahajjudi a dare na biyu, yayi tahajjudi a dare na uku, a dare na huɗu kuma da ya fito Sai Kantana sai ya jona ƙarshen wannan hadisin, abun nan Sabit ibn Zaid, sai ya ɗauki ƙarashinsa sai ya jona a jikin wancan hadisin na Aisha. Kun gane abin da ya yi? Sai ya tada hadisi ɗaya, sai ya ce a rana ta huɗu da ya fito, sai manzo Allah ya ce musu kowa ya koma gida, ku je gida, sallar ku tafi alkhairi. Kaga wani hadisi ya je ɗauko? Hadisin Zaid ibn Sabit, wanda ba shi da alaka da azumi, ba shi da alaka da tahajjud. Yana maganar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a normal ɗin kwanaki, qiyamul lailin sa. In ya fito, akwai wani wuri da manzon Allah ya tanada a masallaci da aka kewaye masa, yakan ɗan shiga ya sallolinsa da daddare. To wasu sukan zo sai su bi shi, sai yake hana su, yake cewa ku koma ku dinga yin sallar, kuma ku dinga qiyamul lailin ku a gida, shine mafi alkhairi gare ku. To shi kuma Kantana sai ya ɗauki wancan farkon hadisin Aisha, kun gane? Sai da aka kusa gama hadisin, daidai inda zai karanta fa inni lam yakhfa alayya makanukum, abin da kuka yi jiya duk bai buya ba gare ni, ina sana kuna nan, na ki fitowa ne dan kar a farlanta muku. Sai ya ɗauko ƙarshen wannan hadisin na Zaid bin Thabit sai ya juna wancan, sai ya tashi hadisi ɗaya, sai ya mai da shi cewa da azumi ne an zo tahajjudi, manzon Allah da ya tahajjudin na farko. Kai, bari ku ƙara ji dai, kada wani ya ce a'a, ba haka ya faɗa ba.
Sauke Alqur'ani aka Yin nafilfili kuka cewa sai wanda ya ɗauko Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe ne.
Bari ku ji.
A'a, idan yanzu iya inda Allah ya kaddari ka iya karantawa daga Sabbi ne zuwa Nasi, sai ma da cin Alqur'ani ya karanta izu 60, kai ma sai ka karanta daga Sabbi zuwa Nasi sau 60, kai ma ka karanta izu 60. Saboda haka lada Allah zai baka cikakke. To sai Allah ya ce wa nai fatahajjat bihi, kai nafila, kai hira da Alqur'ani, nafilatan laka, ƙarin lada ne gare ka kai kai kadai. Dan haka ya zama wajibi akan annabi. Amma duk abin da Allah ya ce annabi nafila ce gare ka, to wajibi ne annabi. Amma mun sauran al'umma mustahabbi ne akan mu, sunna ce akan mu. Asa an yab asaka rabbuka maqaman mahmuda, akwai fatan ubangijin ka ranar alkiyama zai tada kai a babban matsayi abin yabawa. Shine abin da annabi ya samu ya rabauta da shi na shafa'atul uzma. Za a zo a tsaye ranar alkiyama, babu wani annabi ko wani manzo da ya isa ya je.
Jama'a, da Allah ku mai da hankali. Abin da yasa na sake dawo da mu kan maganar Kantana, saboda ita za ta warware muku wannan gabar cewa Kantana ya tashi hadisi sabo nasa ko bai tashi hadisi sabo ba. Bari ku ji.
Roki Allah akan halin da al'umma suke ciki a arsatul qiyama sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wannan shine makamin mahmuda. To banda wannan, tunda an yadda an shar'anta mana mu yi nafilfili, shin wannan shine ma'anar mu fita da mu da matanmu a goman ƙarshe mu tafi masallatai da nisa dan wai za mu yi tahajjudi? Masallaci sauran matarka ta ce ita tana nan da jama'a masallaci, ka ce a ba laifi, Allah ya ce, annabi ya ce kar hana ki, amma kuma annabin nan da kike son ki bi dokarsa, na haka za ki je masallaci, shi kuma ya ce maki ɗakin ki ya fi maki alheri. To in kai kayi da'a wa umarnin annabi akan ta ce, to ita bai kamata ta yi da'a wa abin da annabi.
Mun yi tsokaci akan wannan cewa manzo Allah ya ce sallar mata a gida ya fi musu alkhairi sama da su zo masallaci. Wannan ba wai manzo Allah ya musu umarni su yi sallah a gida ba ne ta yanda in suka taho masallaci sun saba wa annabi, kamar yanda malamin yake nunawa, kamar yanda yake nuna cewa in ta baro, to ita ma ainan ta saba umarnin annabi. Yanda annabi ya baka umarni kar ka hana ta zuwa masallaci, to ai ita ma a manzo Allah ya bata umarni cewa ta yi a gida. Ba umarni manzo Allah ya bata ba. Manzo Allah ya mata bayanin cewa sallar ya mace a gida shi yafi lada. Idan ta zaɓi zuwa masallaci bata saba wa annabi ba. Ka gane Kantana? Idan matarka ta ce za ta tahajjudi, bata saba wa annabi ba, kuma haramun ne ka hana ta. Amma ku tsaya ku ji.
Ya zaba mata ba. Ya kamata ta yi ko bai kamata ba? Sai ta ce a duk da ɗakin ne bi alheri, ni zan je can. To kaga ba dan Allah take ba, dan duk mutum abin da zai yi mafi alheri yake.
A'a, idan ta zaɓi zuwa masallaci ya zama ba dan Allah ba ne. Wai idan mace ta zaɓi cewa za ta zo masallaci, manzo Allah ya ce mata gidanta shi yafi. Amma sai ta ce to ita ta zaɓi za ta zo masallaci tunda manzo Allah bai hana ta zuwa masallaci ba. Wai to wai ne ta zaɓi zuwa masallaci wai ba dan Allah ba ne. Wai duk matar da ta ce za ta zo masallaci ya zama ba dan Allah za ta yi sallar ba. To kaga irin wannan maganganun jama'a, da mutumin nan ya rufa kansa asiri, duk da ba mu kawo wannan gabar ba.
Da ya rufa wa kansa asiri duk da ba mu kawo wannan gabar ba. Yanzu kenan me hukuncin zuwan mata masallaci a wajenka?
Nema. To wanda ya ce ɗakin ne mafi alheri ma shine annabi. Shi yasa
Da ya ce ɗakin ki ne mafi alkhairi, ai zaɓi ne tsakanin abubuwa masu alkhairi guda biyu. Masallaci alkhairi ne, ɗakin ta ma alkhairi ne. Sai manzon Allah ya ce wa mata, ku yi sallar ku a ɗakunan ku shine mafi alkhairi. Manzon Allah bai hana mata zuwa masallaci ba. Manzon Allah ma ya ce kar a hana su zuwa, ba ma wai shi ya hana su ba. Wani ma in zai hana su, manzon Allah ya ce kar a hana su. To kaga yanzu wannan malamin a nan ma in muka tsananta masa sai mu ce nan ma yayi wa annabi ƙarya, amma gurguwar fahimta ce. Shi a wajensa nan annabi ya hana mata zuwa masallaci fa. To kaga irin wannan jahilci da me yayi kama, irin wannan jahilci da me yayi kama.
Zamanin annabi ba ma maza, ba ma mata ba, har maza. Hadisi ne ingantattu, ruwayan Imam Bukhari da Muslim.
To da Allah kuma da hankali za ku ji ya ce hadisi ingantacce, zai karanta wannan hadisin mai lamba ta 6113 cikin Sahih Bukhari. Kuma da hankali ku ga hadisin zai karanta ko kuma zai je gutsuro wancan hadisin Aisha, hadisin Urwa ibn Zubair an Aisha, hadisi mai 2012 a cikin Bukhari, 1129 cikin Bukhari. Zai gutsuro farkonsa sai ya zo kuma ya nemo ƙarshen hadisi mai lamba ta 6113 sai ya jona, sai ya tashi hadisi ɗaya, kuma ya dage ce annabi ne ya faɗa. Bari ku ji. Wannan shine abin da zai yi hukunci tsakaninmu.
Manzon Allah ya umarce ku ku yi nafila a cikin gidajen ku, kar ku je masallaci. Ingantattun hadisai ne da ba su da tawili, saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja fi lailatul ula min ramadana was-saniyati was-salisa fa salla bi ashabihi.
Yawwa, to tsaya ku ji. Kun ji abin da ya ce? To bari ku ga, bari nuna muku hadisin 6113. Kun ji ya ce? Bari mu biyo shi yana faɗin hadisin, muna karantawa don mutane su gane abin da ake yi. Yayayi.
Sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Ramadana a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana was-saniyati was-salisa fa salla bi ashabihi. Manzon Allah
Ta babbar magana. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi Ramadan, ya ce a cikin watan Ramadan. To ku buɗe min hadisi mai lamba ta 600 da mai lamba ta 6113. Na ga wani yana rubuta a comment section. Ku buɗe min wannan hadisin, kowa ya buɗe hadisin mu karanta hadisin tare. Mu ga shi ne hadisin da Kantana zai karanta. Yau ƙarya za ta ƙare. Yau ƙarya za ta ƙare. Kowa ya buɗe, in kun buɗe ku yi min magana. Ba ni kaɗai zan bu ba. A buɗe hadisi mai lamba ta 6113. 6113. A ina aka yi zancen Ramadana a cikin wannan hadisin? Can ya je ya tsakko shi a cikin hadisin Aisha, sai ya zo jona a wannan hadisin da ba shi da alaka da Ramadana. In an isa a buɗe mana, ku buɗe mana. Ina waɗanda suke cewa wai suna biye da mu? An bar hadisi na 6113. Ku zo ku buɗe mu ga Kantana wannan hadisin zai karanta. 6113 shi zai karanta. Bari ku ji.
Sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Ramadana, daren farko sai da tawili, saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana
Annan nabiyya Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fil lailatul ula min ramadana والثانية والثالثة. Wannan shine hadisi mai lamba ta 6113.
Maƙaryata marasa tsoron Allah. Wannan shine hadisi mai lamba ta 6113. Ku duba, akwai Bukhari nan, ku ɗauko wani Bukharin banda nawa nan, ga Bukhari nan da yawa ana. Ku ɗauko su ku duba kuma. Ku duba ku gani yaya hadisin yake a nan. Hadisi mai lamba ta 1113 daga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu qala ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hujairatan mukhassafatan aw hasiran, fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli fiha, fatatabba'a ilayhi rijalun ja'u yusalluna bi salatihi, thumma ja'u laylatan fahadaru wa abta'a Rasulullahi anhum falam yakhruj ilaihim. A ina ne a cikin wannan hadisin aka faɗi ma Ramadana? Kwata-kwata ba maganar Ramadana a cikin hadisi mai dubu lamba ta 6113. Kwata-kwata ba maganar Ramadana a cikin hadisin. Kun yadda cewa Kantana yayi kwaɗo, yayi kwaɗan hadisai, iya uzurin da za mu yi masa mu ce wannan ba da gangan yayi ba. Ina ba da muna fahimta, kun yadda mu fatan mu ce Allah ya sa dai ba da gangan yayi wannan kwaɗan ba. Amma a nan ina ne aka ce wai kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana fi lailati thaniya fi Ramadana, kama yanda Kanta ne faɗa? Ina ne a cikin wannan hadisi mai 6113? Ku buɗe mana, maƙaryata marasa tsoron Allah. Ba wai da Kantanan nake ba, na ga wani nan yana ta cewa wai a duba 6300, ashe ƙarya ne. Gashi babu cewa yi ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujairatan. To bari mu ji, bari mu ya ƙarasa mu ji.
Wasalisa fa salla bi ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Ramadana, daren farko sai ya fito, sai ya nafila a cikin masallaci.
To in dai daren Ramadana ne manzo Allah ya fito yayi nafila a dare na farko, ya sake fitowa yayi a rana ta biyu, ya sake fitowa yayi a rana ta uku, wannan hadisin Zuhuri ne an Urwa ibn Zubair an Aisha. Shi kuma wannan ƙarshensa ba wai fitowa manzon Allah ya ce musu ku koma ku je ku yi sallolinku a gidajenku ba. Idan ka fara wannan hadisin na cewa da azumi manzon Allah ya fito ya ja su sallah a rana ta farko, a rana ta biyu ma ya ja su sallah, a rana ta uku ya ja su sallah, a rana ta huɗu ya ki fitowa, sai ya ce musu wai kowa ya koma gida ya je ya sallarsa. Wallahi in kai haka kayi wa manzon Allah ƙarya. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan yawa manzon Allah ƙarya. Kun gane jama'a? Da Allah ku duba Bukharin, ku duba Bukharin. Magana gaskiya, gaskiya za ta bayyana, za ta bayyana. Ku duba ga hadisin.
Sai sahabbai suka zo, sai suka bi shi sallah.
Ta.
Sai ya fito na biyu, sai aka karu.
Ya fito na biyu.
Sallah da jama'a suka bi shi sallar nafila.
Sai aka ƙaru. Wani hadisi ne wannan? Hadisin Zuhuri ne an Urwa an Aisha, hadisin da yana 1129, yana 2012, yana cikin waɗannan guraben guda biyu a cikin Bukhari. Shi ne wannan hadisin Aisha ne nan yake karantawa. To bari ku ji, ya fara hadisin Aisha, zai ƙare shi da hadisin Zaid ibn Thabit wanda ba shi da alaka da Ramadan. Dan dai kawai a samu sakamakon wai manzo Allah ya fito ya kore su, ya ce kowa ya koma gida. To wannan Allah ya sa kuskure Kantana yayi, ba da gangan yayi wa manzon Allah ƙarya ba. Ina ba da muna fahimta. Allah ya sa kuskure yayi, ba da gangan yayi wa manzon Allah ƙarya ba.
Sai ya fito na uku.
Ta.
Sai jama'a ta karu.
Ta.
Sai ya jagorance su sallah, suka bi shi sallar nafila. Kaga wannan hadisi yana nuna ya halatta a yi sallar nafila a masallaci kenan ko?
Eh, ya nuna, eh.
Summa izdahama al-masjid fi lailatin rabi'a. Sai a dare na huɗu masallaci ya cika makil.
To har yanzu Kanta yana cikin hadisin Aisha. Thumma izdahama masjidu, a rana ta huɗu kuma masallaci ya cika maƙil. Lafazin Bukhari da Muslim shine ajizal masjidu, har masallaci ya gaza ya kwashe mutane. To har yanzu yana cikin hadisin Aisha, wato hadisin Az-Zuhri an Urwa an Aisha. To muje Kantana.
Ana jiran annabi, falam ya kharuj sallallahu alaihi wasallam. Sai zama annabi bai fito ba. Suka jira, suka jira, suka jira, falam ya kharuj, annabi bai fito ba.
Ta.
Hatta hasiba ba'dul gafili.
To Suka jira, suka jira, a rana ta huɗu Annabi bai fito ba bayan masallaci ya cika maƙil. Hannan yana cikin hadisin Aisha. To yanzu zai fita daga hadisin Aisha ya je ya gutsuro ƙarshen hadisin Zaid ibn Thabit. Bari ku ji yadda zai yi kwana.
Babahu bil hasba, haka hadisin ya ce. Har sai da wasu masu gaggawa cikin sahabbai suka ce ko yayi bacci ne ko ya manta ne, suka ɗebi tsakuwa suka je suna jifan ƙofar gidan manzon Allah.
To kaga wancan hadisin da ka fara karantawa, yayi sallah a rana ta ɗaya, yayi sallah a rana ta biyu aka ƙara cika, yayi sallah a rana ta uku aka cika maƙil, aka zo rana ta huɗu ma aka cika masallaci cika maƙil, manzon Allah ya ki fitowa. Wannan hadisin da kake karantawa ba inda aka yi maganar jifan ƙofar ɗakin manzon Allah da tsakuwa. Wannan zancen yanzu jifan ƙofar ɗaki da tsakuwa wani hadisin ne daban ka je ka ɗauko, wanda ba shi da alaƙa da Ramadan, ba shi da alaƙa da tarawih, ba shi da alaƙa da tarawihi. Tun daga yadda ka faro hadisin, tun daga yadda ka faro hadisin, na gaya wa su waɗannan jahilan da suke bin ka makanci cewa ba hadisi na 6113 kake karantawa ba, hadisin Urwa kake karantawa an Aisha. A ƙarshe kuma ka ƙi ƙarasa shi, ka je ka gutsuro wancan hadisin ka ƙarasa. Allah ya sa ba da gangan kai wa Annabi ƙarya ba. Shi ne fa kawai.
Cin mutunci ba fa. In yayi bacci ne wannan karar jifar ta tada shi.
To.
In ya manta ne wannan karar jifar ta tunatar da shi.
To.
Fa kharaja ilaihim mughdaban.
To, fa kharaja ilaihim mughdaban. To kun ga ya koma hadisin Zaid ibn Thabit. Jama'a, ya bayyana? Yanzu da Allah sai an je wani Gombe? Eh? Ya saboda Allah wanda sai an zo Gombe, an gane cewa hadisai yake cakudawa, shi ma bai san abin da yake karantawa ba. Fa kharaja ilaihim mughdaban, hadisin Zaid ibn Thabit, ka je ka ɗauko ƙarshen sa yanzu.
Cikin fushi. Cikin fushi, hakan nassin hadisi ya ce. Annabi ba mai fushi ba ne. Amma a ranar da fushi ya fito, sai ya daga labule, sai ya hango su a masallaci. Sai ya ce musu: ayyuhan nas.
To.
Ya ku mutane, innahu lam yakfa alayya makanukum hadha.
Kai kai kai, cakuɗi.
Sani.
Waye ga kwaɗo?
Ba wai ban san kun zo kun taru a masallacin nan ba ne.
Ya saki ɗan gutsuro wani abu daga hadisin Aisha.
Wa amadan fa'altu zalik. Da gangan naki fitowa.
To.
To me umarnin da zaka ba mu? Sai Annabi ya ce maza fa ba mata ba. Sai Annabi ya ce musu: fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Ni na faɗa.
Kuji, wai sai Annabi ya ce wai fasallu fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Wallahi ba Annabi ne ya faɗa ba, wallahi kai ka faɗa kantana. Wallahi ba Annabi ne ya faɗa ba. Na rantse da Allah, ba azumi nake ba. Na rantse da Allah ba Annabi ne ya faɗa ba, wallahi kantana ne ya shirya wannan hadisin. Ni dai wannan hadisin yadda ka karanta shi ɗin nan, wallahi baka isa ka nuna gurbinsa ba. To ai cewa yayi fa kharaja ilaihim mughdaban, gashi nan 6113 cikin Bukhari. Manzo Allah ya fito a fusace, fa qala lahum Rasulullah, sai manzo Allah ya ce musu: ma zala bikum sani'ukum hatta dhanantu annahu sayuktaba alaikum, fa alaikum bi salati fi buyutikum fa inna khayra salati almar'i fi baitihi illa as-salata al-maktuba. To kaji abin da Annabi ya faɗa. Amma waccan magana da ka faɗa, wallahi kai ka faɗa ba Annabi ba. Ka gane kantana? Wai sai an zo Gombe? Da Allah za a je Gombe jama'a? Me shawarar ku? Haba da Allah. Haba, ai kawai kai tahajjudin kake so ka hana mu. Mu tafi Gombe a yi me? Gashi kana ta cakuɗa hadisai, kai in ba an kyautata maka zato ba sai a ce kai wa Annabi ƙarya. Kuma wannan fa shine babban malami a tafiyar Izalar Jos din. Wannan babban malami a tafiyar kenan. Haba da Allah, haba da Allah. Ai ba abin da ya rage jama'a, ƙofar kira a buɗe take, wanda zai kira kawai ya ku kira mu. Ku kira kawai, amma ai an gama, haba. Haba.
Allah ya ce ya ku
Haba. Haba kantana, ka ji tsoron Allah. WhatsApp call only, a kira mu WhatsApp call kai tsaye. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah, a gurguje.
Ai malam, ai na fahimci.
Saboda ina ji Kantana zai kirawo.
Eh malam, ai Kantana ya cakuɗa hadisai guda nawa a ɗaya.
Haba, haba, Kantana yayi shirme, Kantana yayi shirme.
Muna addu'a dai Allah ya bashi ikon ɗaukan wannan nasiha da ka masa da kuma gane kurakuran da ya gyara.
Eh, gaskiya ya je gyara kurakuransa. Haka kawai ka dinga wa mutane ƙarya, kana ta cewa wai hadisi, haba da.
Eh, ga hadisan nan a gaban mu buɗe, haɗa su yi wallahi malam, daban-daban su.
Yawwa, Malam Abubakar, ka buɗe duk ka gani ko?
Eh, duna bin su malam, ga sunan guda biyu kowanne da
Kaga yanda yazo ya zauna yana ta nuna wa mutane cewa hadisi ɗaya yake karantawa, ashe shirya yake ta yi, ya gutsuro a can, ya gutsuro a can, ya tayar. To shine nake addu'a Allah ya sa ba shine haka ba, shi ma tsinta yayi a wata takarda, iska ta ɗauko, ya ga an rubuta hadisin haka. Allah ya sa haka ne.
Shine zaton da za a kyautata masa. Gaskiya ne malam. Allah saka da alkhairi, a sha ruwa lafiya malam.
Amin, amin.
Wa ahsanallahu ilaykum.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Da Ali Adam daga ƙasar Chadiya.
Muna maraba da kai. Bismillah.
Kullu.
Assalamu alaikum, muna jin ka.
Eh, shana ne ce ba?
Eh, muna jin ka, eh.
Ina muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya tabbatar da ku.
Amin, amin, amin.
To tsokaci na shekana a nan shine mutane da Allah kaga wa'annan 'yan izalan na Jos ne na ko ina ne maka da sunan su hama da sunan su ake sakawa a zage mu in sun yi wani abu.
Eh, shine ƙwarai da gaske.
To da Allah a dinga yi karatu mana, a dinga yin karatu, a yi karatu.
Su matsalar su shine wallahi babu karatu, shine matsalar tafiyar tasu. Kawai ba karatu ake tafiyar. Sai a ɗauki jahilai a yi musu rawani.
Kamar
Wallahi sai a ɗau jahili a yi masa rawani.
Wannan suna mayar da mutane a zuwa ga sufancin ne ai. In dai babbar riga ce za ta yi magana kawai.
Wallahi sai a ɗau jahili a yi masa rawani. Akwai wani da ya zo ko sunan littafi bai iya karantawa ba. Gara ma wannan ɗin fa, gara Kantana ɗin. Akwai wani mai cewa Taisirul Allama.
Da Allah.
Wallahi malam.
Malam, da Allah a yi wa matasa darussuka, ya kamata su yi karatu su goge kankaran.
Yawwa, shine magana, shine magana. Tafiyar sunna tafiya ce ta ilimi da karatu. Amma zama da jahilci wallahi wallahi bai yi ba.
A maida shi kamar yadda kuka ce, wai a maida shi trending yanzu, kowa in ya zo sai yana so a ji shi sai ya kawo sunan addini.
Wallahi almusta'an. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramakallah.
Barka da wa muke magana?
Ga Maiduguri ne, Malam Kano yake magana.
Malam Garba daga Maiduguri, muna maraba. Bismillah.
Gaskiya kana fahimtar da jama'a sosai, muna jin daɗi da yadda kake yawa. Ubangiji Allah ya saka. Tunda kana bayyana mana sai wallahi tallahi kana wayar mana da kai, kana wayar mana da addini sai.
To alhamdulillah.
Sai Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Malamai ƙungiyoyi wannan da ƙungiya wannan gaskiya suna sa ƙungiya cikin kunya da kadaici sosai.
Muna yi wa Allah godiya.
Kafin su zauna su tara mutane a gaba, to sai kafin ya kiwo tukuna kafin a zauna.
Yawwa, mutum ya fara yin karatu kafin ya zama malami, amma kawai idan ka ɗan yi ɗan rawani, wannan gaskiya ba shine malinta ba, magana ta gaskiya.
Saboda sai kai al'ummar da yawa suna jika sun yawa na jika.
Mutane suna ta binka yanzu, Allah kaɗai ya san iya mutanen da ya hana zuwa tahajjudi.
Ka gani, to ka gani wannan an kawo mana ci baya kuma.
Eh, Allah ya rufa asiri.
Kamata ba su shawara sai.
Eh, wannan ita ce shawara, gaskiya shawara ce wannan mai kyau. Allah ya saka ma da alkhairi. Malam Garba daga Maiduguri yana ba su shawara. Allah ya saka ma da alkhairi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da wa muke magana?
Allah daga jihar Taraba.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yawwa, barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad Sani Shehu Rijiyar Lemu daga Biu, Borno State.
Muna maraba da kai malam, a gurguje.
Na'am, wato malam, ni nake ga kaman ba su fahimci, kaman sun bar bayan goyon kantaman ne nake gani. Saboda su duka hadisan da suke turowa suna turo hadisin Zaid ne ba na Aisha ba, kuma ba sa turo su a haɗe.
To hadisin Zaid ibn Sabit suke turowa, to zaka ga shi hadisin Zaid ibn Sabit ai ba shine kanta ne karanta ba, kanta ne yana ta cewa da azumi. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla fi Ramadan. Akwai wannan a hadisin Zaid ibn Sabit?
Babu wannan.
To kuma ya gama ya ce an yi a rana ta ɗaya, an yi a rana ta biyu, mutane sun cika. A rana ta uku an ƙara yawa. A rana ta huɗu an cika ana jiran manzon Allah, manzon Allah bai fito ba. Wannan hadisin Zaid ibn Sabit ne?
Ba hadisansa ba ne wannan, na Aisha ne.
To sai kuma ya zo ya ƙarasa da hadisin Zaid ibn Sabit cewa manzon Allah ya ce musu ku koma. Fa kharaja ilaihim mughdaba.
Eh, to sai shi yasa ni abin da yake bani wannan, su a misali za ga suna ta sharing mabiyansa, suna ta turawa a Facebook a ko ta ina. To idan suka tashi kuma ba sa turawa a haɗe, sai suke turawa a iya wancan hadisin, sai suke turawa kuma a matsayin maganan da shi kantanan yayi.
Eh, to ai gashi mu mun danna sautin sa. Ai yanzu wannan sautin kantanan. Eh, muna jin ka.
Abin da nake tunani yanzu, ba sa goyon bayansa ne ko kuma su ma sun ba su fahimci maganar nasa ba ne, ko kuma ba sa goyon bayansa ne, shine.
To dai za a yi ɗaya, eh, ɗayan biyu dai gaskiya ne.
Yawa.
Eh, ko dai su ma ba su ma fahimci me yake shi nufi ba, ko kuma abin nan ba su ma gane inda aka dosa ba dai gaba ɗaya, amma dai ɗayan biyu.
Sun bar goyon bayan maganarsa ko sun daina goyon bayan maganarsa, ko kuma dai ba su fahimci shi me ya faɗa ba.
To kaga kuna ji, sai su ba da amsa, suna jin ka.
Yawa. Yawa, wannan sai su ba mu amsa, muna sauraron su.
Eh, jazakallahu khairan, muna godiya sosai. Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, yawa, da wa muke magana?
Akarmakallahu, kana magana da Aminu Idris Musa daga jihar Bauchi.
Malam Aminu daga Bauchi, a gurguje.
Eh, a gurguje na ji irin abubuwan da ake tattaunawa.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ba da ikon yin abubuwan nan Allah.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana magana da Umar Yahuza ne.
Malam Umar Yahuza, muna maraba.
Masha Allah.
Malam Umar, daga ina?
Ɗawainiya.
Alhamdulillah.
Daga Bauchi.
Malam Umar daga Bauchi, bismillah.
Akramaka Allah, na ji maudu'in da ka ɗauko ne.
Eh.
Abinda nake so, akramaka Allah, a cikin kalamanka ya kamata ka dinga sanya adalci a cikin kalamai.
Na'am.
Maganan in za a yi gyara akan abu akan hujja da dalili, to a daina sukan wani abu kuma wanda ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganan cewa mutane sun ɗanyi rawani sun zo ba karatu, kaga wannan magana tana iya a cikin addini ma gaba ɗaya.
Malam Umar, ba ni ba rawani nake suka ba, ni ma fa ina da rawanin nan. Kana ji?
A'a, to akramaka Allah, kana ce mutane sun ɗanyi rawani.
Kana ji, abinda nake nufi, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Malam Umar, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri, sauko, sauko Malam Umar, ka yi haƙuri in na fusata ka.
A'a, a sauke nake malam.
To abinda nake nufi, ni gaskiya ba rawani nake suka ba, ni ma da rawani na. Mai yiwuwa ma gobe ka ganni da shi. Abinda nake magana shine gaskiya matsala ta ilimi tana da muhimmancin gaske, kuma yin ta haƙiƙinta kafin ka yi magana, saboda mutane da dama da za su dogara da maganarka a matsayinka na malami, kana da almajirai ko kana da mabiya waɗanda za su hau kan maganarka su zauna. Yana da haɗari in ka je ka ɗan yi wani gajeren bincike ba mai zurfi ba, ka zo ka ɗora su akan wani abu, kuma a zo daga baya sauka ya gagara. Allah ya sa ka fahimce ni.
Ni abin da nake so a nan na
Yanzu Yanzu Malam Umar
abin da nake so a nan ya yi kuskure akan hujjojin da ya bayar.
Eh.
Kana ji, malam?
Eh.
Idan Kantana ya fi kuskure akan hujjojin da ya bayar,
To.
ka sauke shi da ilimi, ka ɗora mu akan naka wanda ba kuskure ba, sai mu sauka kan na Kantana gabaki ɗaya, tunda duk ba a aiko Kantana ba ko Sheikh Baffa Hotoro ba.
To shi to na fahimce ka.
Kan na Kantana mu ɗauki akan na Malam Baffa Hotoro, shikenan an ja layi, ya zamanto Malam Baffa Hotoro ya kawo gyara akan kuskuren da ake so a yi ko kuma hatsarin da ake so a jefa mutane a kai.
Na fahimce ka, Malam Umar, na fahimce ka.
Na'am.
Na fahimce ka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana? A ga network ne. Assalamu alaikum. Ka dan matsar da wayarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, yawwa.
Yawwa.
To muna tare.
Malam ɗin kamar yana ina so ne magana.
A muna jin ka fa, kai kawai muke jira, ba kai magana ba. Daga Bauchi Darazau, to bismillah mala, a gurguje.
Na'am, ni akramakallahu ina ganin ba abin mamaki ba ne idan ya haɗa hadisi guda biyu. Saboda mu ma a nan a cikin tafsirin da muke yi bana, akwai wani dan izalan su da ya zo yake mana tafsiri, haka yake tonan kwaban.
Yake taimako irin wannan kwabar ko?
Yau yake tonan kwaban. Akwai ranar da ina ga azumi na 14 ne yake cewa eh ai Albani ma, Nasiruddin Albani ya ce hajji biɗa ne.
Ya ce me?
Ma jahilai ne. Yau Albani ba.
Eh, Albani ya ce me?
Yau ya ce masu yin tahajjud biɗa ne, masu yin taimako jahilai ne, haka shi ya faɗa, shi ma dan malamin izalan da.
To kaga wannan maganar ita ma za a tattauna ta, kaga jahilci ne a ilmance, jahilci ne.
Sosai sosai kuwa, shine washe gari muka masa tambaya akan ya faɗa mana littafi, a wani littafi.
Eh.
Sai kawai ya bige yana ta cewa ai Albanin bayi da malamai da kaza, sai na banza.
A'a. To shi da daji yake kafa hujja da maganar Albanin, ya san ba shi da malamai din yake kafa hujja da shi?
Wallahi haka ya dinga faɗa, yana ta ya kuma ya faɗi littafin.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta malam. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. To yanzu kaga akwai buƙatar wai sai an zo abin nan, sai an zo Gombe a yi munazara? Assalamu alaikum.
Mu ma a nan ɗin akan wakalla mun bashi, mun ansa masa ko shi ma ya cika baki na nan ɗin akan a tattauna da shi, a tattauna. Mun amsa ma, amma kuma shiru har yanzu.
To yanzu kai me shawararka? Kana ban shawara in je Gombe in samu Kantana ko kuma mu haƙura?
Akan wakalla, in da a je a same shi, a bari bayan haka.
Kada ya hana mu tahajjudi din, ko mu bari sai bayan sallah. Eh, na gane. To muna godiya. Kai, Allah ya kyauta.
Sai an zo Gombe.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yau malam, matsar da wayarka, muna jinka.
Na'am, a hawan lafiya.
Lafiya lau wallahi, da wa muke magana?
Allah sarki, kana magana da Ahmad Abdurrahman.
Ahmad Abdurrahman daga ina?
Na'am, ina kira ne daga Bargu.
Daga Borno?
Bargu, Bargu, Bargu.
Daga Bargu. To bismillah Malam Ahmad, a gurguje. Bismillah.
Gaskiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, kuma ni gaskiya dan izalan Jos ne.
To.
Kuma wallahi ɗalibi ne dan ƙarami. Saboda yanzu ne dai muke dan tattake take, kuma gaskiya na ji karatu. Na ji karatu, Allah ya saka da alkhairi, kuma hadisan yanda ka faɗa ba hadisi da ya karanta ba.
Yawwa.
Wannan gaskiya kuskure ne, Allah ya saka da alkhairi, kuma gaskiya ni duk kalaman da kai amfani da ba su abun nan dina ba, saboda ni gaskiyan nake so. Na ji karatu, Allah ya saka da alkhairi, amma a magana da kai akan hadisin Zaid, na duba da kake magana, na ɗauki Bukhari a waya na, na duba.
Yawwa.
Abin da nake so malam ya kara mun bayani akan shi shine, idan Bukhari ya kawo hadisi haka, ana kawo takhrijin hadisin.
Eh.
Sai a kawo kila a cikin, na'am, a cikin Bukhari a ce maka ya zo a littafin kaza.
Atraf. Ya zo guraben da ya zo, atraful hadis.
Na'am. Na'am. To a ƙarƙashin idan ka duba wannan hadisin, sai hadisi na Zaid ya zo a hadisi na 731. To a cikin takhrijin shi da suka kawo, sai aka alakanta shi da wancan hadisi na 6113. To shi kuma hadisi na 731 ya nuna cewa wa kana zalika fi Ramadan. To ina so a
Na 700, dan tsaya. Na 700 da nawa kace?
Da 31.
Na 731, hadisin wane ne?
Hadisin da an Zaid bin Thabit anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
700, tsaya mu buɗa shi.
Da 31.
Yawwa, to dan tsaya, kar ka sauka.
Na insha Allah.
Gashi nan kusa. 731.
Na'am.
Yawwa, ya haƙuri. Yawwa.
Kaga wayannan
Tsaya, tsaya, dan tsaya, dan tsaya. 731, barin karanta ma 731 ka ji yanda yake.
Na'am.
Yace haddathana Abdul A'la kabini, ka buɗe kai ma ka dinga kallo. Ko kana da wata wayar kana gani?
Eh, na'am.
Yawa, ya ce haddathana Abdul A'la ibn Hammad.
Na'am.
قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم ابن النضر عن بصر ابن سعيد عن زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، دقى زيد بن ثابت، للي من الله صلى الله عليه وسلم اتخذ حجرة، An sa zana an kewaye wa manzon Allah wani ɗan wuri yana iya shiga, an ɗan yi kama ɗaki a cikin masallaci, wato ɗan kewaye ba tare da an yi rufi ba, tunda dama yana cikin masallaci. Qala, ya ce hasibtu annahu qala min hasirin, ya ce na ɗauka ya ce min hasirin, daga wato taburma, fi Ramadana, a cikin watan Ramadana, fa salla fiha layaliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a wannan wuri da aka kewaye masa na tsawon wasu dararruka. Fa salla bi salatihi nasun min ashabihi, sai wasu mutane daga cikin sahabbansa suka bi shi sallah, suna yana sallah suna bi. Falamma alima bihim, da ya san cewa suna bin sa, da ke dama yana rufe ne a cikin wani ɗan ɗaki, ja'ala yaq'udu, sai ya zama yaq'udu, baya zuwa yayi sallah din. Fa kharaja ilaihim fa qala, sai ya fito wata rana, fa qala, sai ya ce musu qad arabtu alladhi ra'aytu min sani'ikum, na ga abin da kuka aikata. Fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Sallar da tafi kowace ce sallar da mutum yayi a gidansa, matuƙar ba ta farilla bace. To yanzu wani lafazi kake magana can da ya ce hasibtu annahu qala min hasirin fi Ramadan?
A'a, ka fahimce ni shakka na ce kaga da farko na ma bayani, na ce gaskiya idan muka duba lafuzan hadisan da ya kawo duk zaka ga hadisai ne ma daban-daban. Gaskiya wannan na'am, kuma yanda kai bayani gaskiya mun duba kuma haka ne, kuma sai dai sai mu jira ta bakin shi idan shi yana da wani da ya zo da wannan lafazin gaba ɗaya. Abin da nake magana shi ga wancan hadisin na 6113 da ya magana akan ya fito yana cikin fushi, sannan kuma sun ɗauki tsakuwa suna jifan kofan ɗaki.
Yawwa.
Hadisin bai ambaci kalmar Ramadan ba.
Na'am. To amma nan akwai kalmar Ramadan, fi Ramadana. Eh.
Eh, to kaga wancan ya faɗi sashen abin da shi Malam Kantana ya karanto, amma kuma ba duka ba saboda ya haɗu da wasu hadisai. To abin da nake kawo a nan shine wannan hadisin shi ya nuna cewa a cikin Ramadana ne. To aka yi takhrijin hadisi sai aka alakanta shi da hadisi wancan wanda ya nuna cewa annabi ya
Atraful hadith din. Eh, kai Allah ya saka ma da alkhairi. Amma gaskiya ma ina ji ka kyauta, ka kyauta sosai. To ka san menene yanzu abin da zai yi hukunci tsakaninmu?
Na'am.
Shine waɗannan hadisan duk da muke karanta su, ai duk muna da shuruhat ɗinsu ko?
Na'am.
Muna da sharhin Bukhari na, muna da Ibn Hajar Fathul Bari ko?
Na'am.
Muna da Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, muna da wannan sharhu Muslim na Imam Nawawi.
Na'am.
Yanzu misali in na ɗauko inda Ibn Hajar ko Imam Nawawi suka ce wannan hadisin na Zaid ibn Thabit yana magana ne wacce ba ta da alaƙa da Ramadan, wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce yake ƙiyamun lailinsa na yau da gobe. Shine ma har ake maganar wannan ɗan abin nan yar zana haka da aka ɗan kewaye masa a masallaci, wacce nan yake shiga yake ƙiyamun lailinsa. Idan na ɗauko wannan maganar na karanta, za ka ƙara gamsuwa, tunda na ga kama yadda za ka ƙara gamsuwa cewa hadisin Zaid ibn Thabit wato abin da yake magana daban, hadisin Aisha daban. Idan mun kaddara cewa a hadisin Zaid ibn Thabit manzo Allah ya fito ya ce wa sahabban da suka zo suna bin sa sallah, ya ce ku koma ku dinga yin sallar ku a gida, tafi muku alkhairi. Kaga wannan ba zai hana mu cewa ba zai sa mu hana mutane zuwa tarawihi cikin Ramadana ba, saboda wannan ba shi da alaka da Ramadan. Kuma dama ai mun yadda da hadisin cewa afdalu salatil mar'i salatuhu fi baitihi illa al-maktuba, cewa mutum inda zai yi qiyamul laili yayi a gida shi yafi alkhairi sama da yayi me, sama da yayi a masallaci. To amma nan ana maganar wani abu keɓantacce ya shiga cikin wannan umumi ko bai shiga ba, shine shi salatu tarawihi. Yawwa, yanzu na kawo nassin maganar cewa wannan hadisin ba shi da alaka da Ramadan, Zai ƙara tabbatar maka da abin da muke magana a kai?
Kwarai da gaske, Sheikh.
To shikenan, to jira ni yanzu in karanta.
Shine alakanta wannan da wancan hadisin da kuma wannan ya nuna cewa fi Ramadan.
A dama hadisi ɗaya ne, wannan hadisi ɗaya ne duka, wannan atraful hadis ɗin in ka ga nambobin nan duka a ƙasan hadisi ana ce musu atraful hadis. Wato shi hadisin Zaid ibn Sabit ɗin ne nan za a faɗi guraben da Imam Bukhari ya kawo shi da lafuza mabambanta da hadisin ya zo da su. Ka gane? Yawwa. To yanzu abin da ya rage mana shine wannan hadisin ba shi da alaƙa da Ramadan ko yana da alaƙa da Ramadan?
Na'am.
To shine barin karanta.
Na'am.
Yawwa. Shikenan, jira ni zaka ji. Bismillah. Na'am. To ga inda Ibn Hajar ya ce wannan hadisin Zaid ibn Thabit wato gaba ɗaya hadisun akhar laysa fi Ramadan. Har wani hadisi ne daban wanda ba shi da alaka da Ramadan. Bari ku gani. Shi yasa ma a shi wancan 731 ya ce hasibtu qala hasibtu annahu qala, sai da zaman akwai ishara ta shakka ta rawi, sai da rawi yayi shakka game da ambatar Ramadan da ko kuma alakanta Ramadan da shi hadisin wato Zaid ibn Thabit.
Yawwa, to yanzu a biyo ni a ga wannan magana ta Al-Hafiz Ibn Hajar cewa hadisin Zaid ibn Thabit laysa fi Ramadan, hadisun akhar, ba shi da alaka da wancan hadisi na Aisha radiyallahu anha, wani abu ne daban wanda ya faru a wani lokaci daban, ba a cikin watan azumin Ramadana ba, kama yanda hadisin Aisha shi yake nunawa. Yawwa, afwan, ga wurin nan: fa zakara alhadisa ila qawlihi khashitu an tufrada alaikum wa dhalika fi Ramadan, wa qad taqaddama sharhuhu mustawfan hunak. Ku yi haƙuri saboda kama wurin da na wuce ban masa alama ba, to shi yasa yanzu nake ɗan laliban wurin. Bari nuna shi. Abin da zan yi shine zan ɗauki hoton wurin da shafin da komai da littafin, zan ɗauka zan yi posting zuwa jimawa kaɗan. Eh, zan ɗauki, barin zauna, zan fito da wannan wurin. Eh, a bi ni bashinsa. Zan fito da wurin wanda mun riga dama mun gamsu cewa mutumin nan dai ya cakuɗa hadisai ne, ya tada wani hadisi daidai da son zuciyarsa. To yanzu abin da za mu ƙara ma tabbatarwa don mu kawo maganganun malamai su ƙara rabe mana, hadisin Aisha shi ke da alaƙa da azumi, amma hadisin Zaid ibn Sabit kwata-kwata ba shi da alaƙa da azumi. To zan ɗauki daidai inda magana take, in ɗauki shafin, in ɗauki komai, zan haska, zan yi posting don mutane su gani a matsayin hujja da dalili da reference, abin da za a koma a duba a karanta. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka dai a taƙaice ina ganin babu buƙatar zuwa Gombe. Babu buƙatar zuwa Gombe kama yadda mutane da dama suka ba da shawara. Kuma ni ma dai ina ganin hakan. Gaskiya babu buƙatar zuwa Gombe ɗin. Yanzu dai mu ci gaba da tahajjudinmu. Bayan sallah idan muka tarar Kantana yana nan akan bakarsa cewa lallai lallai a wannan magana da ya zo ya jejjera ɗin nan haka hadisi ne a haka, to kaga sai mu zo sai a je a tattauna ɗin saboda mutane su fa'idanta. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga shi wannan ɗalibin ilimi wanda ya burge ni sosai, wanda ya ce shi ɗan Izalar Jos ne, amma kuma kaga ya zo shi bai damu ma da an soki rawaninsu ba, ko shi bai damu an soki rawani ba ko ba a soki rawani ba, shi dai kawai a tantance ita magana ta ilimi ɗin da ake yi. To gashi yana kira, bari mu rufe da kiransa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, wallahi kuma zan ci gaba da bibiya har sai na gani.
To shikenan.
Sai abu na biyu da nake don son ka bani dama shine magana akan yan comment section. Gaskiya Sheikh, kaga wallahi kamar yadda kai da bakinka ka faɗa cewa yan izalan Jos yawancin su suna kiranka, suna goyon bayan abubuwan da kake yi.
Yawwa.
Wallahi ina daga cikin Sheikh. Sannan Sheikh, ka gani nan wallahi domin ina izalan Jos, na yadda a ƙungiya akwai kuskurori da yawa, na sha faɗa, domin har ƴan uwaye na ƴan izalan Jos in wani postin in na yi sai su zage ni. To abin da nake so ɗan comment su sani shine domin kana ƙungiya ba shi zai rufe maka ido wani ya faɗi gaskiya ka ci bi ba, amma kuma ko me za mu yi wallahi ya zamanto akwai adalci ciki. Ga yanda suke mu'amalantar mu, na farko su kira mu ɗan gargajiya, ɗan kwarara, tsakani da Allah ta ya?
Gaskiya, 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 gaskiya malam, ba kai ake nufi ba. Gaskiya, gaskiya, yanda dai ni na saurare ka ɗin nan da yanda kake da insafi kuma kake neman gaskiya, sunna ce a gabanka, gaskiya, gaskiya sunan ɗan gargajiya ba zai dace da kai ba ko kaɗan, da kai da ire-irenka. Amma wanda za a ba wa sunan gargajiya shine mutumin da wato za a bayyana masa hujja da dalili da yana kallo ƙarara ya ga kuskuren malaminsa ƙarara fa gashi malaminsa na ɗora shi akan kuskure, amma ai ta kokawa da shi, shi ya ce ai malaminsa ne na ƙungiyarsa. To kaga wannan in aka ce masa ɗan gargajiya, kaga wannan ba a yi laifi ba. Amma dai ni dai kai dai ni dai ban ga dalilin da zai sa kai da ire-irenka a ce muku 'yan gargajiya ba.
Saboda gaskiya ba abin da yake gaban ku in ba dalili ba, gaskiya abin da ya bayyana gare mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. To shikenan, muna godiya, muna godiya. Na ce zan yi posting din wannan wurin da nace zan nuna maka. Da ke ban yi alama ba shine na rasa wurin, amma yanzu da na zan koma zauna da na zan yi posting ɗinsa, zaka gani a shafi na insha Allah.
Ba komai shek, da ma wasu karin dalilai dai da za su kara fahimtar da mu yanda al'amarin yake.
Eh, to shikenan, jazakumullahu khairan. Ai alhamdulillah, tunda dai abubuwa mutane suka gane cewa lallai wannan ba hadisi ba ne aka karanta, wani hadisin ne aka jona da wancan, aka jona, aka jona. Inda mutane suka gane wannan, to sun gane karatun gaskiya.
Insha Allah.
Eh, jazakumullahu khairan, muna godiya sosai. Allah ya saka. Yau.